Gari ya waye.
Masu kallo, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan rana ta Monday, tushen aiki, wadda Bature ma tsoronta yake ji. A yau muna tare da Naomi David, inda za mu gabatar muku da shirin Gari Ya Waye kamar yadda aka saba. Hajiya Nawo, eh mana.
Tsoronsa suke ji yau? Ranar Litinin ake tsoro? Tushen aiki.
Monday tushen aiki, Bature ma tsoron ke ji.
Gaskiya ne. To mu ba ma jin tsoronta.
Kin tara a yadda kika shigo haka da sake cewa ya nuna cewa baki jin tsoron wannan Monday din.
Eh mana. A ba na jin tsoron Monday. Gaskiya ka shigo kawai ka yi aiki. Ai kana da plans ɗinka already da ka riga ka ajiye su. In ka zo ranar Monday kawai ɗora za ka yi.
Wanda an shigo su Sunday, Tuesday, and Sunday, Saturday, Sunday an ɗan yi hutu, ka gama plans da abubuwa.
Ka gane ai. Sai Monday kawai kana zuwa. Shi yasa yake da kyau kana da to do list ɗin nan da ake cewa ka ɗan rubuta ranar Monday da na shigo daga kaza zuwa kaza ga abin da zan yi daga kaza, duka dai plans ne. It all boil down to dole sai ka yi planning.
In ba planning, rayuwar ba ta gudana ba.
Ba za ba ta yiwu ba. Da muka tashi kana maganar rayuwa ba za ta yiwu ba. Ina matasan mu, akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce wai gaskiya ana sa ran matashi a ce ya cimma kafin ya kai shekara 30.
Musamman ma yanzu da muke shiga sabuwar shekara, yana da kyau mutum ya samu plans da dama.
Sabon shiga shekara, ka gane? Kafin dai in tambayi matasan nan, kai Mustapha zan fara da kai, kai ma matashi ne.
Eh.
Shekara ka nawa?
28.
Yauwa, ka ga yanzu a daidai wannan lokacin kuma dai gaskiya na ji maka daɗi ƙwarai da gaske, saboda abubuwan da nake son lissafa kusan kamar ma ka cimma.
Eh.
Kaga kana da ilimin makaranta na boko da kuma na addini.
Na'am.
Ka mallaki haka hankalinka, kana dan aiki, kana dan shiga, kana samun kuɗi, yana dan shiga dan taro da kobo haka kana dan samu.
Alhamdulillah. Sosai.
Saura abu ɗaya, aure.
Me?
Ya kamata a ce mutane suna ƙarƙashin ka, kai ma kana dan kula da su yadda su ba suka kula da iyaye suka kula da kai, kai ma yanzu ya kamata a ce akwai wasu a ƙarƙashin ka ka dan kula da su.
Eh, wai na ga wani abu a social media. Wai duk wanda yake so zai yi aure 2024 kawai ya clicking www.aure. Sai ce da wannan clicking.
Tunda yanzu komai ya koma, tunda komai yanzu ya koma kan kafafen sada zumunta.
Sai na ce bari na clicking, na fa clicking.
Me ka samu a ciki?
Asha, auren.
Wato gaskiya Mustapha, ina son gaskiya matasa, gaskiya ya kamata a ce ana sa ran dai ga abubuwan da ya kamata a ce an cimma kafin a kai shekara 30.
Gaskiya.
A tabbatar ka mallaki hankalinka, kafin ma ka mallaki hankalinka ka tabbatar kana da ilimin zamani da kuma na addini.
Zamani da na addini gaskiya ne.
It's very paramount, don shine gaskiya zai haska maka ma da zaka yi tunanin ma ba za ka je ka koyi wani sana'a ko kuma kai wani aiki.
Yeah. Sosai.
Na biyu, ana son a ce kana da ɗan abin da zai dinga shigo maka da ɗan kuɗi, ba wai ka dinga fitar da shi ba. Eh, fitarwa ɗin still, amma dai a samu wanda zai dinga kawo maka income, ko ka yi aikin gwamnati ko kuma ka yi sana'a.
Yes.
Na uku, ana son ka koyi wani skills kafin ka kai 30 years. Ana son kana da wani aikin hannu ko sana'a ko wani abu dai da za ka tabbatar vocational skills da hannunka, creativity ɗinka.
Wani abu dai wanda za ka zama well creative, kana da creativity mai kyau da zai ringa kawo maka kuɗaɗe.
Haka. Na'am.
Kuma still fa yana da kyau, kamar yadda kika yi magana auren, a wannan age mutum kar ya rufe 30 idan da hali ya iya samar da duk waɗannan abubuwan da buƙatan ya iya samun mata da zai iya samun nutsuwa, cikakken mutum.
Exactly. Exactly. Ka gane? Saboda zai mai da shi yau zai zama da exactly.
Amma idan ya kasance an gagara samun waɗannan abubuwan, so za ki ga rayuwar ma ana yin ta ne kwan gaba kwan baya, mutum zai ki ga bai san ma inda ya nufa ba.
Kawai yi ake, exactly.
Akwai matasa da dama wanda za ki ga sun iya kaiwa shekara 40 ma, amma me, ba su da aikin yi, ba su da iyali, babu komai da makamantansu.
Ba su da aikin yi, babu komai. To ya kamata a ce plans ɗin ne ya kamata a koma drawing board a duba.
Yes, zan iya tuna wata hira da kika taɓa yi, ina ga da Aunty Zainab ne, akan wani ya karanta ya yi doctor ne amma ya zama tailor da kind of
Eh. Wato kaina ya bi, ashe kana jin hirar namu kan mu gaba ɗaya, kaina na ce wannan mun yi asarar likita kenan, dama ga su muna ta nema.
ina jin hirar an yi asa. Thank you. Kuma makaman
Ban gane ba ko fashion ɗin abin nan nasa ne da ya ɗan kalli wannan ɓangaren telan mana, ɓangaren likitancin ya ɗan yi, yanzu ya sa kawai mun yi asarar likita.
kuma kin san wani abu, Naomi, makamantan irin wannan professions ɗin da mutum ke karantawa, gaskiya abu ne wanda in ka karanta kana da aiki a hannunka.
Of course.
To ba mu san dalilin da ya sa ya bijire ma wannan layin ba ya koma
Ta ce da ita gaskiya passion, ta ce wai passion ɗinsa shine koyon ɗinki. Ka gane? Wai koyon ɗinki shine passion ne, shi passion ga likitanci ga ɗinki.
shine passion kuma ya ɓata shekara 8 ko 10
Abu baro baro.
In je in kashe shekaru nawa ina koyi yanzu ai ko saboda ceton rayuwar mutane ma ya kamata a ce a kalli wannan ɓangaren.
Gaskiya ne.
I understand, na san passion ɗinka is one thing da gaskiya kana da daɗi, kana jin daɗi idan kana yi. Tailoring is simple, abu da zaka iya dan ƙara a kai, amma wai ka yadda wannan takardar na wannan.
Kuma ni a wani mahangan ma, do yana da passion akan tailoring, zai iya zuwa aikin likitancinsa da daddare da yamma ya ringa abubuwansa a gida.
Ya ci gaba ya dinga haɗawa. Amma zai iya kuwa? Aikin fa likita is demanding. Ta Allah ya sa da ya mu dace.
Haka ne, amma dai amin summa amin.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na dabarun sana'o'i. Idan kun shirya, ga shirin dabarun sana'o'i.
Masu kallo, barkanmu da kasancewa a sashen dabarun sana'o'i na wannan rana, inda yau muke tare da Dr. Abdulrazak Aifage, malami daga Jami'ar Yusuf Maitama Sule daga Department ɗin Economics Department. Yallaɓai, Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanka dai.
Barka da shigowa.
Ya aiki?
Da na ce Department ɗin Economics Department, me ake kiran wannan department ɗin a Hausance ne?
Sashen koyar da kimiyyar tattalin arziki.
Sashen koyar da kimiyyar tattalin arziki. Dakta dai shahararre ne kuma ƙwararre ne a fannin nazarin dukiya, za mu ce, da tattalin arziki da dai sauransu. Dakta, za mu kalli abin da ya shafi tafiyar da kasuwanci a zamanance a wannan makon.
Na.
Shin idan ma ka ce ya mutum ya tafiyar da kasuwancin shi a zamanance, me zai iya zuwa zukatan mutane da kuma ku masana kuma wanda kuke har wanda kuke hasashe akan abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa?
To, idan aka ce kasuwanci a zamanance, ana maganar kasuwancin da ya ribaci albarkatun wannan fasaha da ake samu da sauye-sauye na fasahar zamani da ake amfani da su a harkokin kasuwanci, wanda sukan inganta harkar kasuwancin kuma sukan faɗaɗa tunani kuma sukan faɗaɗa nazari akan harkokin, sannan kuma suna kyautata mu'amala tsakanin mai kasuwanci da abokan hulɗa.
Mm.
Saboda haka ribatar wannan
Mm.
dabaru na zamani da kuma fasahar zamani shine kasuwanci a zamanance.
Mm.
Ya zamana ka tafi da zamani, ba a barka a baya ba. Kada yau kana ganin kana wannan kasuwancin na sai da fulawan nan, watakila zamanin ya zo da wani sauyi baka bi ba, sai ka ga wata ka dawo an mai da kai gefe, baka cikin harkar kasuwanci.
No. Mm. So makamantan haka tana faruwa sosai, musamman ga waɗanda suka manyanta a cikin kasuwanci suna yi.
Sosai.
Wasu lokutan sai dai kaga 'ya'yansu ne ko wasu makusantansu wanda suka yi ilimi za su zo su sauya yanayin yadda ake gudanar da kasuwanci. Shin hakan yana da alaƙa, idan aka sauya kasuwanci yana da alaƙa da yanayin yadda mutum zai ringa samun kuɗi? Wasu za su kalli ina sai da kaza, ga abin da nake iya earning. Wani zai ce to idan na saka kaza, maybe kuɗin za su ringa sirarewa ta wani ɓangaren da makamantansu. Hakan yana da alaƙa da abin da zai haɓaka kasuwancin mutum?
Ribatar fasahar zamani ita ba ma abin da yake haɓaka kasuwanci ma a yanzu kamar ta shine abin da ake kira digitalization da kuma digitization.
Mm. Okay.
Ko dai ka ribaci kasuwancin na zamani ka maida ka sa harkokinka a ciki, misali kamar ɗan kasuwa sai ya zo ya rinka amfani da feji na kamar abin da ake kira social media, ma'ana shafuna na sada zumunta wanda yanzu sada kuma kasuwanci ake a cikinsu.
Mm. Na'am. Mm. Mm, mm. Mm.
In ka ribaci wannan, ya zai taimaka ma wajen gudanar da kasuwancinka.
Mm.
Wasu kuma ma a'a, gaba ɗaya suke sauyawa kacokan su ɗauke harkokin kasuwancin su mai da su kan abin da ya shafi kafar sada zumunta.
Kan kafar sada zumunta. Don ya ringa tura saƙo da kyau kuma ya ringa samun yadda ya kamata.
Yana tura saƙo da kyau kuma yana ƙara abin da ake kira market coverage, ma'ana zai faɗaɗa ma kasuwarka, wanda maimakon a ce a iya Kano kake, a Kwari market kake ko a Singa market, iya nan kake kasuwanci, iya nan aka san ka, sai ka ga an san ka a Kano, an san ka a Najeriya, an san ka a Afirka, an ma san ka a duniya.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wani daga wata ƙasar zai iya turowa yana da buƙatar abu kaza, sai ku yi tsare-tsaren yadda za a tura mai ya samu.
Da ka da ka ɗan lissafa wasu daga cikin kasuwannin da suke Kano, wanda kasuwanni ne na manyan mutane, wanda kwanan nan ne matasa suka iya shiga cikin makamancin wannan kasuwancin.
To yana faɗaɗa kasuwanci. Na gaskiya ne.
Ku a matsayin ku na masana wanda kuma kuke koyarwa a jami'a, mun tabbatar ɗaliban da suke karanta sashe irin naku suna da wannan ilimin.
Na
Shin mutanen gari wanda suke kasuwa wanda ba 'yan makaranta ba, akwai wani ilimi da ya kamata a ce sun iya samu kafin su shiga makamancin wannan kasuwancin? Tunda kaga can ɗalibai ne daman su suna da shi kuma suna koya. So mutanen waje wanda wani ma bai taɓa shiga aji ba, amma idan ya kalli shirin dabarun sana'o'i sai ya ce da buƙatan nima na upgrading kasuwanci na zuwa waje kaza. So akwai wasu ilimi ko wasu horo?
akwai horo da suke da buƙata, kuma wannan horon wasunsu babu fa abu mai sauƙi Kamar fasahar zamani.
Mm. Mm.
Da yawa wasu abubuwan da kanka idan ka zauna ka buɗe wayarka, akwai bidiyo da yawa a ciki wanda in ka ce kana son bidiyon da ake koyar da abu kaza, da ka buɗe sai ka ko girke-girken nan duk akwai irinsu a ciki. Da ka buɗe da kanka za ka tsaya ka bibiya, sai ka ga ka fuskanci yadda za ka gudanar da wani abu ta hanyar amfani da fasahar zamani. Sannan kuma akwai makarantu ko a garin nan na sani da suke ba da horo akan irin wannan. Sannan kuma akwai abin da ake kira workshop, ma'ana wanda za ka ga a jami'a ko a wani hotel an zo an yi wani horo na rana ɗaya ko kwana 2, an zaɓi wani tsari na kasuwanci za a ba da horo akan shi, sai ka je ka ɗan biya abin da ya kamata ka biya, sai ka je ka samu wannan Ko koya.
ka koya.
Ko idan kana da aboki ko ɗan uwa ko ƙani da kasancewa yana da ilimin fasahar zamani, za ka iya zama da shi ya dinga sa ka a hanya idan kana kasuwanci. Yau da gobe abin nan ba shi da wahala. In dai ana yi yau da gobe za ka ga an samu ƙwarewa.
Da kai magana a kafafen sada zumunta, za ka iya ɗauko bidiyo ka kalli yadda ake kaza da makamantansu. Kusan wannan duka da yaren nasara ne. Shin akwai waɗanda suke iya zama su dedicating time ɗinsu su fassara makamantan irin waɗannan abubuwan?
Akwai su, sannan kuma akwai matasa namu na cikin gida da suke da irin wannan ilimin, zaka ga su ma suna yin nasu ma da Hausa suna yadawa. Akwai da yawa na ina ganin matasa da suke yi da Hausa suna yadawa. Saboda haka ba lallai sai na turancin ba. Ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza, duk akwai.
Wannan tambayar na yi ta ne saboda masu kallo. Na tabbatar manyan mutane sukan kalli wannan shirin, za su so su masu ji akwai wasu hanyoyi da za su bi don su ga sun faɗaɗa nasu kasuwancin. So akwai wani tarnaƙi ko wata barazana da za ta iya samun harkar kasuwanci in general yayin da mutane suka ƙi karɓan dabarun sana'o'i na zamani, kawai suka ce su bari su zauna a local businesses su, ba su da buƙatar su ga sun koma kan wannan manhaja?
To babban matsalar shine za a kawar da mutum daga cikin harkar kasuwanci Saboda idan muka duba hasashe ko in ce wani nazari da rahoto da akwai abin da muke kira World Economic Forum ta yi, cewa ta yi a nan daga nan zuwa tsawon shekara 5 harkar fasahar zamani ita za ta bayar da ayyuka kimanin miliyan 150 a duniya.
gaba ɗaya.
Sannan kuma daga nan ma zuwa shekara ta 2030 mafi yawancin ayyuka, kaso 77 cikin 100 na ayyuka wanda sun hada hada kasuwanci, za su kasance suna da buƙata ta fasahar zamani.
Gaskiya ne. Masu kallo, Dakta, za mu ɗan je hutun gajeren lokaci. Masu kallo, mun ji da dakta ya kwararo bayanai da wasu alƙalamula da alƙamula da ya iya bayyanawa. Za mu je hutun gajeren lokaci.
Alƙalima.
Alƙalama na kasu ko kuma saɓanin haka a cikin harkan kasuwanci. Dakta, barkamu da dawowa.
To barkanka dai.
Ka tafi muna magana alƙaluma.
Na'am.
Kalmomi wahalar furtawa. Dakta, a wannan gabar ina so mu kalli issue na communication, ma'ana sadarwa kenan, wanda a shimfiɗar ka kayi maganan sadarwa na ɗaya daga cikin abin da yake iya ƙarfafa kasuwanci ko kuma ya maintaining su customers tsakanin mai siya da mai siyarwa.
Sadarwa. Sosai ma kuwa.
A wannan gaba da muke ciki ko kuma duniyar kasuwanci, ya magana communication yake tsakanin mai siya da mai siyarwa?
To a yanzu kaga saboda damammaki da fasahar zamani take badawa, babu buƙatar sai an yi abin da ake kira face to face, ma'ana sai ga ni ga ka sannan mu tattauna. Za ka ga yanzu talla ana yi ta email, ana yi ta social media, tura wa kwastoma saƙo. Da yawa ma yanzu suna amfani da manhaja kamar irin su WhatsApp da sauran manhajoji. Ka yi bidiyo ko ka yi audio ka tura wa
mai siyan kayanka.
mai saidawa, shi ma ya yi ya turo ma a matsayinka na mai siya, kuma cikin ƙanƙanin kuɗi. Ya rage tsadar wannan hada-hadar da ake yi. In kana da buƙatar abu, ba sai ka zo kasuwa ba sannan ka tadda babu. A'a, za ka kirawo a waya ko ta wannan social media a tabbatar ma shi akwai. In babu, ka ce a nemo ma, a gaya ma zuwa lokacin da za ka kawo. Ba za ka zo ka kashe kuɗi a zo a ce babu ba kuma ka koma. Saboda haka yana taimakawa sosai wannan tsari na communication ko mu ce sadarwa, yana taimakawa sosai. Sannan kuma ba wai wannan kawai ba, idan muka duba har wajen samar da kuɗi na gudanar da kasuwanci, da yawa 'yan kasuwa suna so su faɗaɗa kasuwanci amma babu kuɗi, kuma ba su da yanda za su yi su je su samu bashi a bankuna a tsarin banki na da da muke. To amma yanzu irin electronic banking, mobile banking, platforms ga su nan da yawa, manhajoji na harkokin bashi duk akwai su wanda mutum zai iya nema ta nan ya samu. Saboda me? Ta nan ne suna da bayananka da duk suke nema, kuma ba za ka musu ƙarya ba. Ta nan za su iya baka bashi kuma su karɓi kuɗinsu.
Saboda haka yana taimakawa sosai kuma yana inganta wannan mu'amala da muka yi magana da abokan hulɗa.
Na'am.
Sannan kuma yana ƙara faɗaɗa tunanin 'yan kasuwa, abin da ake kira innovation da creation, ma'ana su rinka zuwa da sababbin tsare-tsare da ƙirƙire-ƙirƙire na kasuwanci, ko sabon kaya ko dai tsohon kayan ne amma a zo mai da wani sabon tsari na kasuwanci wanda zai inganta shi.
Tsare-tsare da ƙirƙire-ƙirƙire.
To duk fasaha zamani tana ba da wannan damar.
Da kai maganan za ka nemi kaya a kasuwa ya kasance babu, daga nan zuwa lokaci kaza a kawo, sai ya tuna min da abubuwan da suka shafi irin oda-oda da ake a kafafen sada zumunta.
To ka gani.
Dakta, harkan odan nan akwai waɗanda suke ganin kwata-kwata ma ba su da ita ba. Za ka ga mutum ya saka kaya ko wata ta saka kaya, sai ka ce ina son kaza, a ce maka in the next 2 weeks ko one week kayan ka zai zo. Sai wani ya ce shi sam bai yarda da wannan ba. Shin wannan harkan odan da wannan harka da ake yin kasuwanci physical gani ga ka, ka faɗi wasu shekaru wanda a hasashe nuna cewa kasuwanci ma gaba ɗaya zai koma kan wannan kafar. To waɗanda suke da rauni a ransu na ƙin yarda da makamantan wannan abubuwan za su kama kasuwancin tarnaƙi?
Sosai kuwa. Eh to ai wani dalilin da yasa wasu suke yin aminta da shi shine akwai ɓata gari kuma da yawa a harkar.
Na gode.
Saboda haka akwai tsare-tsare na bibiya ka tabbatar da cewa kamfanin nan, saboda me, duk lokacin da kaga kamfani a kan intanet yana yin talla na kawo wasu kayayyaki, to akwai comment section da ake zuwa ko inda ake zuwa a duba menene labarin wannan kamfanin, wanda suka yi mu'amala da shi a baya za su hau su rinka faɗin irin mu'amala da suka yi.
Ma'amalarsu da shi.
To yana da kyau ka rinka zuwa kana duba wannan kafin ka zo ka yi wata hulɗa da wani kamfani da baka san shi ba ko wani mutum da baka san shi ba. Ka fara zuwa wajen wanda suka yi mu'amala da shi a kan intanet ka san shi, sannan sai ka zo ka samar da taka mu'amalar da shi. Kuma abin da nake tabbata ma, duk wanda yake kauce wannan, in dai ba wai don wannan dalili ba, to zai yi da na sani watakila nan gaba.
Kafin kuɗi ma ya shiga.
Saboda a yanda akwai International Financial Corporation, cibiya ce ta harkar hada-hada ta kuɗi da tattalin arziki.
Na'am.
Su cewa suka yi daga nan zuwa shekara ta 2030 kimanin aiki da harkar kasuwanci miliyan 230 da za su samu daga nan zuwa wancan lokacin suna da buƙatar ƙwarewa ta wannan harkoki na fasahar zamani.
Fasahar zamani.
Kuma akwai Forbes, ina jin kasan Forbes ai, jarida da ta ita ma tana wallafa abubuwa ne da suka shafi tattalin arziki da harkar finance. Su kansu abin da suka ce ma a Afirka nan, Sub-Saharan Africa, in mun ce Sub-Saharan Africa muna magana ɓangaren baƙaƙe na Afirka banda Larabawan.
Ɓangaren baƙaƙe banda Larabawa.
Abin da suka ce za a samu wannan bunƙasar amfani da wannan fasahar zamanin su ma. Sannan ma abin wani abu ma abin sha'awa da suka faɗa shine ai daga nan zuwa shekara ta 2030, nan da shekara 6, irin ayyuka da za su samu da kuma harkokin kasuwanci a yanzu kaso wanda za su samu zuwa na lokacin a yanzu bai fi kaso 15 ma muke da su a ƙasa ba.
Na'am. Nan da shekara 6 dai.
Kusan kaso 85 na ayyuka da za a yi a shekara ta nan da shekara 6, kusan kaso 85 na ayyukan da kuma hada-hadar sai nan gaba za ta zo, sai nan da shekara ta 2030.
Sai nan gaba za su zo.
Saboda haka akwai sababbin abubuwa da za mu gani.
Babban magana.
To idan ka zauna da tsofaffin ba fa inda za ka je. Dole ne ka ribaci wannan zamani da rayuwa ta zo da shi, in ba haka ba za a bar mutum ne a baya.
Gaskiya kaga wannan wata allura ce mai kyau da ya kamata duk wanda yake harkan kasuwanci ko yake so ya shiga kasuwanci ya motsa da kyau don ya shiga kafin wannan damar ta zo ya iya ribatar ta ko kuma a ce ta wuce babu shi.
Yauwa, saboda in damammakin suka zo, an ce dama ta zo kuma kaso 85 na cikinta sabuwa ce, kuma dukkansu kusan suna da alaƙa da fasahar zamani. In baka da wannan masaniyar, ya kenan mutum zai yan kallo?
Kaga masu kallo sun iya fahimtar cewa iya kashi 5 kawai yanzu ake iya ribata.
Kashi 15.
Akwai kashi 15 ake iya ribata, akwai kashi 85 wanda za su zo.
Na'am.
So kaga dole mutum ya maida So dole mutum ya maida hankali akan kasuwancinsa ta ya tunanin hanyoyin da zai biya bunƙasa wannan kasuwancin.
Sababbi da za su zo kuma suna da alaƙa da wani harkar. Yauwa, gaskiya ne.
A baya ka yi maganar mutane da dama za su iya neman bashi a banki da makamantansu, musamman in suna da rajista da hukumar da ta ba da dama a kasuwanci da wasu hukumomi wanda suke da alaƙa da wannan.
Da wannan lambobi na NIN, irin wannan lambobin duk kana da su wanda an san ba za ka ɓata ba, za a iya nemo ka duk inda kake.
Do na san eh
Bankuna suna da aminta su baka.
So nake dakta a ɗan yi mana bayani a ɗan dunkule haka ways da ya kamata mutane su bi. Na tabbatar mutane da dama suna da ra'ayin karɓar kuɗi a banki ta yadda za su iya yin kasuwanci a sauƙaƙe kuma yadda za su iya haɓaka kasuwancinsu daga baya su biya bankuna. Wannan ɗan bayani nake so a yi mana a taƙaice yadda al'umma su iya fahimtar abin kuma su ɗaura ɗamara ta shiga makamantan irin abubuwan nan.
To wato dama abin da yake ɗan kawo tarnaƙi ma wajen cin bashin shine kuɗin ruwa da yake hauhawa a Najeriya yayi yawa.
Tufa.
To amma yanzu muna sa ran fara rage ciwo bashi da aka fara yi a cikin kasafin kuɗi zai sa kuɗin ruwan nan ya fara yin ƙasa. To watakila 'yan kasuwanmu za su fara tunanin neman basussuka domin su ƙarfafi kasuwancinsu ya inganta. To kuma akwai hanyoyi da dama wanda baka da buƙatar yanzu, misali ko da na gwamnati wanda manoma suke yi, baka da buƙatar fa sai ka je Central Bank, sai ka je sun ganka. A cikin wayarka duk zaka cike komai da komai ka tura, kuma kana zaune zaka ji wayarka tana yin alert, ka duba ka ga kuɗin ya shigo. To su ma yanzu bankunan da yawansu sun dawo haka. Saboda haka a cikin wayarka ta hannu zaka nemi bashi ka samu wanda zaka inganta harkar kasuwancinka ba tare da ka je ko ina ba. Kuma ta cikin wayar taka zaka ga suna zarar abin da zaka biya su, saboda mai duk lokacin da kuɗi ya shiga akawun asusunka na banki ko ma wanne ne, kun riga kun yi yarjejeniya, za su rinka daga lokaci kaza za su fara yankar kaso kaza, a haka haka kuma su biya kansu.
Za su ringa debiting. Dakta, lokaci na gaina hararen mu.
Na'am.
A kusan ƙarshe zan so mu ji wani tsokaci za ka yi ga matasan da suke son su shiga harkar kasuwanci da ma dattawa ta yadda su iya inganta kasuwancinsu a matsayin like shawara don su mai da hankali a ɗan zabarar da su kaɗan.
To ina ga 'yan kasuwanmu da ma masu sha'awar shiga kasuwanci, lokaci yayi da za su ribaci tsare-tsare da fasahar zamani ta zo da su. Kuma ba wai lalle sai ka ribace ta 100% ba, amma dai koyaya ya zamana kasuwancinka ana iya ganin ka a duniya ta wannan fejina da ake amfani da su ko kuwa manhajoji da ake amfani da su. Idan ma da hali ka yi taka ta kanka manhajan ka biya a yi ma ka ɗora ta intanet, ya zamana wanda ya buɗe ma yake bibiya shi ma kana karuwa da shi, ba ma wanda ka yi hulɗar kasuwanci da shi ba.
Mun gode sosai.
Wannan zai taimaka wajen haɓakar kasuwanci da kuma ƙara yaɗuwar riba a kasuwancinmu.
Mun gode sosai dakta da wannan shawarwari.
To ni ma godiya nake.
Wannan consultation da dakta ya ba da free. Masu kallo, tattaunawa mu da Dr. Abdulrazak Ai Fage inda ta zo gaba ƙarshe. Mun tabbata mun ilimantu kuma mun faɗaka da abin da dakta ya faɗa. Yana da kyau kafin nan, kafin wannan shekaru da za mu faɗa, ya kasance mun iya zamanantar da harkar kasuwancin mu don mu ribaci zamani. Masu kallo, za mu je hutun gajeren lokaci da mun dawo.
To masu kallo, barkanmu da shigowa sabon shirin Kuɗi Ke Magana, shirin da aka samar domin tattaunawa akan hanyoyin nema, juya kuɗi, tattali da al'amuran da suka shafi mu'amala da kuɗi, wanda za mu dinga tattaunawa da masana a fannin ilimin juya kuɗi na zamani, wato financial literacy. A yau muna tare da Dr. Aminu Idris Harbau, wanda za mu fara shirin tare da shi, da fatan za a gyara zama domin jin tsaraba da wannan sabon shiri ya shigo da ita. Dakta, barka da shigowa.
Yawa, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah.
Masu kallo na san za su yi mamaki, za su ce ilimin ma'amala da kuɗi kuma ta yaya? An daɗe ana mu'amala da kuɗi, dakta. Amma ina ganin ya kamata mu fara buɗe shirin da shimfiɗa akan shin menene ilimin mu'amala da kuɗi.
To, jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina wa kowa barka da zuwa wani sabon shiri mai albarka. To, magana ta gaskiya akwai zan fara da abu wanda yake shine ke ciwo mutane tuwa ƙwarya. Babban matsalar mu'amala da kuɗi shine babu wata makaranta da ake zuwa koya. Ko jami'a ko college of education babu.
Kai da kake koyar da tsimi da tanadi da kuke duk ba a koya muku ba?
Ai sai kai tsaye ana koyar da kashi babu. Babu. To, amma kai tsaye akwai marubuta wanda su ba yawancinsu ba makaranta suka je ba, ko sun je makaranta kuma ba makarantar tattalin arzikin ƙasa suka yi ba, amma sun ba da menene ake cewa mu'amala da kuɗi ko ilimin mu'amala da kuɗi. Ɗaya daga ciki akwai wani babban shahararren marubuci kuma hamshakin mai kuɗi kuma abokin Donald Trump ne a America. Sai ce idan ka san menene ilimin mu'amala da kuɗi shine ka san matsalar kuɗi kuma ka san yadda za ka yi maganinta ta amfani da bayanan da suke hannunka. Wannan a taƙaice ba da wannan definition ɗin.
Ban sani ba masu kallo za su tunanin da nake matsalar kuɗi. Dama kuɗi su matsala ne?
A su karan kansu ba matsala ba ne ba. Amma suna da matsala ne a lokacin da ake neman su, ko kuma lokacin da aka same su, ko kuma yadda lokacin da ake so a sarrafa su. To nan matsalolin suke. Kila bari in baka misali. Kai ne yanzu duk abin da ya sa zaka nemi matsala ce za ka nemi kuɗi ai. Domin in babu matsala to ba za ka nema ba. Kuma duk wanda ka gani da kuɗi a duniyan nan, ka san me dalili?
A'a.
Da wanda yake da kuɗi a hannunsa da wanda baya da kuɗi a hannunsa dukkan su abu ɗaya ne kawai. Bambancin su shi wannan yana magani, yana iya maganin wata matsala. Wannan kuma ba iya maganin wani matsala.
Yana da abin da ake cewa solution.
Solution. So in dai za ka yi solving problem, za ka iya ba da, za ka warware mutane matsalar su, kuɗi za su zo kai tsaye.
So saboda haka wanda ka ga fi kowa kuɗi, to ya fi kowa iya warware matsalar kuɗi. Wanda kuma ka ga fi kowa talauci, to shi ne ya fi kowa rashin iya warware matsalar kuɗi.
Wa'annan abubuwa kamar a dunkule suke, amma in na fahimce ka, wato wanda yake iya warware matsalolin mutane shine yake iya samar da abubuwan da ake cewa sana'o'i. Ba mamaki mai aski yana iya warware wata matsala, mai wanki yana maganin wata matsala.
Ƙwarai, ƙwarai. Aha. So za ka
Ba za a rasa ka'idoji ba. Shin akwai wasu ka'idoji na mu'amala da kuɗi? Bari mu fara wa'annan shimfiɗa.
Eh, ƙwarai, akwai ka'idoji. Shi dai wancan marubuci sai dan lissafa wasu guda huɗu.
Na'am.
Na farko sai ce ka fara tambayar ka me yasa kake son neman kuɗi ba su kuɗin, me yasa, me dalilin da kake so ka warware matsala kaza, domin wannan dalilin shi zai sa ka samu kuɗi. Misali, akwai dalilai da yawa na neman kuɗi, amma ka'ida ta farko shine ka san menene, wace matsala kake so ka warware ko me dalili. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma sai ka samar wa kanka abin da ake cewa goal, wato ka sa wani buri da kake son cimmawa. To wannan burin kana sa shi, wanda zai sa duk yadda za ka warware matsala za ka warware ta. Kuma wannan burin sai ya zama mai a rubuce. Kar ka yi shi da ka, da in baka yi shi a rubuce ba, to shi ma zai wahala ka samu.
Mutane ba za su, kana ganin mutum zai iya manta da burin da yake da shi?
Eh, ai ka san shi buri yana da wani abu guda ɗaya. In ka rubuta shi kuma inda za ka riƙa kallon sa kullum, to wannan zai riƙa tuna ma. Saboda harkokin duniya suna nan da yawa, amma in ka rubuta shi a rubuce zai riƙa tuna ma.
A littafi za ka rubuta ko wani wuri za ka sa ka ringa gani.
Ka'ida ta farko yau, ko a ina inda ka ga za ka kai. Akwai mutumin da ya ce ka rubuta shi ma akan silin silin silin, da ka tashi shi za ka fara gani.
Da ka tashi daga bacci.
So shi ne tunaninka kowane lokaci, to zai sa duk inda za ka kama matsalar za ka warware matsala.
Ka san ka yi maganar mutum ya warware matsala shi ne zai kawo masa kuɗi, ma'ana ya samar da abin da a turanci ake cewa solution.
Kwarai, solution, ƙwarai da gaske.
Bari mu kalli a dunkule a wannan mahanga ta ilimin mu'amala da kuɗi, financial literacy, yaya hanyoyin samun kuɗi suke?
Na to hanyar samun kuɗi kamar yadda na faɗa ma guda ɗaya ce kawai, ɗaya tak ce. Ita ce me? Ka san yadda za ka warware mutane matsalarsu. Misali, bari in baka duk wani mai kuɗi da ka sani, ka ɗau Dangote misali, a yana iya warware matsalar kuɗi ne. Ka ɗau wani mai kuɗi a unguwarku, ko kuma ƙila ni ka ɗau ni Aminu Harbau, da in iya yadda na iya warware matsala, iya yadda zan samu kuɗi kenan.
Idan muka kalli Dangote za mu ce yana warware matsaloli da yawa kenan?
Kwarai da gaske. Ha, to ai kila yana da taliya, yana da kaza, yana da kaza, da nan gidan abin nan ne yana da, amma zaka lissafa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da yake yi. So waɗannan ai kaga matsalar ce. Haka in ka je unguwarku, kila mai gadi ko ɗan vigilante, me yasa ake ɗan bashi allowance? Saboda yana da wata matsala da yake warwarewa. Idan ka je kila ɗan taxi, me yasa kake bashi? Saboda ya warware ma wata matsala. Kila in ka duba wanda suke ba da gidan talabishin na Arewa 24, me yasa mutane suke subscribing? Saboda yana warware musu matsala.
Na'am.
So ai kawai magana ɗaya ce, hanyar samun kuɗi shine yi tunanin wata matsala a inda kake da kuma information da wato bayanan da kake hannunka, warware wannan matsalar kuɗi za su.
Kasan sabon shiri ne. Don haka masu kallon mu yanzu za su dinga tunanin me yasa nake buƙatar samun ilimin mu'amala da kuɗi. Shin akwai bambanci tsakanin mutanen da suke da irin wannan ilimi na mu'amala da kuɗi da kuma wanda kwata-kwata kawai ana yin abin ne kara zube ba tare da an nemi wani ilimi na mu'amala da kuɗi ba? Saboda kowa yana ganin ya san kuɗi tun yana ƙarami ake bashi har ya fara nema yake juya su a yanzu.
Amma kila kafin in ansa wannan tambayar, kila mai sauraro zai tambaye ni, ah, wai mecece matsalar kuɗi? So saboda wani zai ce a ai kuɗi ba su da wata matsala.
Bari mu ji, ina so in sani.
Yawwa, so matsalar kuɗi da mai kuɗi da wanda baya da kuɗi duka yana tattare da matsalar kuɗi, kuma matsalolinsu daban-daban ne.
Mai kuɗi da mara kuɗi. Mu fara da talaka.
Eh, ka ɗauka talaka wanda baya da kuɗi, shi babban matsalar shi ne baya da kuɗin.
Ita ce babban matsalarsa.
Ita ce babban matsalarsa. Domin me? Ai kaga yana son ya biya kuɗin haya, kila babu. Yana son ya biya kuɗin makaranta, kila babu. Yana son ya gyara motarsa, kila babu.
Na'am.
So babban matsalar ta farko ita ce baya da kuɗin.
Haka ne.
Matsala ta biyu kuma ita ce, a to tunda babu kuɗi, kila sai riƙa amfani da bashi domin warware matsalar kuɗi.
Na'am.
Talaka kenan, matsalar suke duk in ya samu matsalar kuɗi to zai ɗauko bashi sai warware. Ya kasa biyan kuɗin makaranta, sai je ɗauko bashi sai biya kuɗin makaranta. Baya da lafiya, aha, sai zama matsala ce kan matsala.
Wata matsalar kan wata matsalar kenan.
So kuma haka sai ta sa shi kuma kila tsadar rayuwa sai ta zo, sai ka ga kuma abubuwa duk sun bi sun ma'ana dai matsalar kuɗi ta matsalar in baka war tushe daga tushe ba, to za ta ci gaba. Misali, idan ka ga baka son bishiya sai ka ga 'ya'yanta, me ya kamata kai in kana son ta canza 'ya'yan?
Ka san ni ba manomi ba ne.
Fine.
Gaya mun, kai kana noma, na sani.
A ina noma ƙwarai da gaske.
Now.
So masha Allah, ai jijiyar ita ta haifar da 'ya'yan. So in kana son ka canza matsala, to jijiyar tushen zaka duba, sai ka canza, shi zai canza abin
Ba mu taɓo masu kuɗi ba, amma mun taɓo talaka. Ba don muna so mu nuna wariya ba, sai don lokaci ya datse mu a daidai lokacin da aka fara nuna matsalolin da shi talaka yake fuskanta da kuɗi. Akwai matsala tsakanin talaka da kuɗi. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, za mu je dandalin fashin baki, inda dakta zai yi mana ƙarin bayani akan bambancin tsakanin mai ilimin mu'amala da kuɗi da kuma wasu kallo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu a wannan zango dakta zai mana fashin baki bambanci tsakanin mutane guda biyu: ɗaya yana da ilimin mu'amala da kuɗi, ɗaya kuma ba shi da ilimin mu'amala da kuɗi, wato financial literacy. Dakta, ga ka ga masu kallo.
Yawa, to kamar yadda muka yi bayani, idan mutum ya kasance yana da ilimin mu'amala da kuɗi, so za ka ga akalla kuɗi za su zo wajensa, za ka ga tarin kuɗi da tare da shi. Amma wancan da bai iya mu'amala da kuɗi ba, tabbas za ka gan shi cikin talauci. Wani zai ce ai Allah ne ya kaddara. Ƙwarai, Allah ne ya kaddara masa talauci, kuma Allah ne ya kaddara masa bai iya mu'amala da kuɗi ba. Wani zai ce a Allah ne ya kaddara mutum yana da kuɗi. Eh, haka ne, amma kuma sai mai ka ce Allah ne kuma ya kaddara ya iya mu'amala da kuɗi. So saboda haka bambanci na farko tsakanin wanda ya iya mu'amala da kuɗi da wanda bai iya mu'amala da kuɗi ba shine za ga wani yana da kuɗi, wannan kuma baya da shi. Shine bambanci na farko. Na biyu, za ga shi mai kuɗi kiran kuɗi yake yi.
Kuɗi, kuɗi, kuɗi.
Kiransu yake yi.
Kuɗi, kuɗi.
Za su zo kuma. Amma bawan Allah talaka shi kuma neman su yake. Duk abin duk mai neman kuɗi ko bai same su
ba. Mai neman kuɗi ba zai samu kuɗi ba.
Zai same su ba. Ah, to ai kamar kyanwa ce, ka bi ta a guje za ka kama. Za ta tsaya kama ta? Ba ta tsaya ba. Amma idan ka zo ka samar mata abinci ka aje mata, za ta zo ko ba za ta zo ba?
Haka ne.
To shi mai kuɗi kiran kuɗi yake.
Ta hanyar samar da warware matsalolin mutane.
yanayi Yawwa, sai kuɗi suna zuwa dan karan kansu. Amma shi talaka ko kuma wanda bai da ilimin mu'amala da kuɗi, kullum neman kuɗi, kullum neman kuɗi, hard working, hard working, aiki wai da ƙarfi. Duk inda ilimi yake, inda ka ana aiki da ƙarfi, to ba ilimi. Amma inda akwai ilimi, to a ba buƙatar.
Ilimi yana magance aikin wahala ke.
Ƙwarai da gaske. To saboda haka shi mai ilimi yana kiran kuɗi ne, shi kuma wanda ba da mu'amalar ilimi, mu'amala da kuɗi, so neman kuɗi yake yi. Ka ji bambanci na biyu kenan ko? So bambanci na uku shine shi wanda yake da mu'amala da kuɗi kiwon kuɗi yake.
Kiwo.
Kiwo.
Raina su.
Renan su yake.
Tattali.
Tattali. Amma ka san shi wanda ba da ilimin mu'amalar kuɗi, wala kashe su yake.
Samu a kashe?
Sai ya samu ya kashe. So ka kaddara dabbobi ne guda biyu. Wannan kullum dabba ɗaya za ta zo wajensa zai kiwata ta. Wancan kuma dabba za ta zo wajensa kuma zai yanka. Da Allah, idan ka zo bayan kwana 7, wa za ka samu dabbobi a wajensa?
Wancan za ka iya samunsa da garke, wannan za ka iya samunsa da kila akwai agalami ko buzu ake.
Ko gasashe. Inda ya cinye wannan ranar shi kenan.
Akwai farfesu a gidansa.
To akwai farfesu, amma kila wanda idan ta haihu, farfesu nawa za a samu?
Gaskiya ne.
Kullum in ka zo ka riƙa samun farfesu. So saboda haka mai ilimin
Haƙuri ake buƙata. mu'amala da kuɗi.
Mu'amala da kuɗi, to shi yana da hankali irin na mai kiwo, irin manomi. Amma shi wanda baya da ilimin mu'amala da kuɗi, ai yana da ilimi ne na me?
Ya harbe kawai.
Yawwa, ya Yawwa.
Tunda na ga ka haka ko? Okay.
Ya harba. Ka fahimci wannan ai?
Ai tunda kai haka na gane ma harbi kake nufi.
So kaga wannan shine zamu kira shi point na nawa? Na uku.
Na uku.
So in za mu je point na huɗu, shine za ga shi wanda yake da mu'amala da kuɗi yana neman kuɗi ne saboda wasu kuɗin wasu su nemo wasu. Suna waya, suna da network kuɗi, suna waya.
An ce da kuɗi ake neman kuɗi.
Eh, haka ne, amma ka san me yasa? Idan baka iya warware matsalar ba, so su kuɗin ba su zo ba. Ai ba su aikin su, idan ka neme su, to za su kira wajen su ce kai, nan fa Gidanmu ne, ku zo, ku zo, ku zo, gani nan ina jin daɗi.
gidanmu ne.
Amma shi wanda yake baya da ilimin mu'amala da kuɗi, ka san abin da ke faruwa a kansa? Shi yana neman kuɗi ne don biyan bukatarsa.
Shikenan.
Shikenan.
Idan ya biya wannan buƙatar kenan, gobe sai ya sake neman wasu kuɗaɗen don biyan buƙatar gobe.
Sai ya sake neman wasu kuɗaɗen. To yawwa, saboda akwai ma za ka ji wasu ana musu kirari wai yan a samu A kashe.
A samu a kashe?
Gobe me? A karya da ruwa gobe Allah ya kawo.
Allah ya kawo A karya da ruwa.
A karya da ruwa, eh.
Za a sha yunwa kuwa, za a sha wahala.
To da yawa akwai irin waɗannan suna nan. So duk wanda ka gan shi da tarin kuɗi a wajensa, So yana da wasu wanda suke kiran wasu. Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimta.
Amma duk wanda za ka ga yana fama da talauci, to baya da wasu wanda za su kira wasu.
Na'am. Dakta, na sani wannan dama ce ga masu kallo, ga wanda kuma suke sha'awa su fahimci muhimmanci na ilimin mu'amala da kuɗi.
Na'am.
A taƙaice, wace shawara ya kamata ka ba wa ɗaiɗaikun mutane ire-ire na da a da ba mu waye da abin da ya shafi abin da ake cewa financial literacy ba?
To, idan ka duba duk wanda ke biye da mu a darussan da muka lissafa can baya, mun yi maganar wasu ka'idoji. So kuma yanzu mun yi tantance, sai ka duba kai ka tambayi kanka, a cikin wannan abin da muka lissafa, wane kake yi?
Me daidai da kai?
Idan kuɗi ka in ka zo kashewa kake, to ka tabbatar kuɗi ba su inda kake ba.
Masha Allah.
So saboda haka me ya kamata kai? Sai ka fara tunani da za ka riƙa kiwon su. Za ka riƙa kiwon su. So kana kiwon su, tabbas za su kira yan uwansu.
Masha Allah, dakta, mun gode ƙwarai da gaske. Ina ganin wannan shawara ce da za mu rufe shirin da ita. Ina ganin nima na zama babban ɗalibinka na ilimin mu'amala da kuɗi.
Allah ta bike ka.
Mako mai zuwa akwai wato maudu'i na musamman da za mu sake bijirwa da shi, da fatan za ka kasance tare da mu.
Insha Allah.
Masu kallo, iya abin da ya samu kenan a cikin shirinmu na farko a wannan shiri sabo tagarya da muka kawo muku na Kuɗi Ke Magana. Da fatan an fara jin daɗin kasancewa tare da mu kuma ana ilmantuwa da batutuwan da muka fara tattaunawa. Ku kasance tare da mu a mako mai zuwa domin kawo muku wani sabon maudu'in da za mu tattauna. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci da
Masu kallon mu, shirin Kuɗi Ke Magana kenan, gyara gobanka a yau. Da fatan dai ana gyarawa, kuma kuɗin dai da gaske suna magana.
Suna magana.
Mustapha, ka san kai in an yi magana sai ka ce abin nan, amma kuɗaɗen nan gaskiya wannan sabon shekara ina ganin za su magantu.
Ni Eh, za su magantu.
Eh.
Sun ma fara magantu a gaskiya.
Na sani. Ai.
Dan sun fara kuka.
Na sani.
Amma dai wani abu da baka gagara mu zama self discipline akan wannan. Naomi, ina son na ci kaza maybe an jima. Na ji san kazan nan ya shiga raina. Kawai shikenan, saboda self discipline sai na ƙi na ci kaza, na aje kuɗin dan amfanin gobe. Na ci kaza kawai ai bindiga yau.
A'a, ba haka abin yake ba. Ai priority zaka fara dubawa. Ai akwai needs, akwai want. Ka gane? So ka fara duba me kake needing a wannan lokacin ne zama maka dole. Kaga wannan kaza da kake ganin kamar kana son ka hada kuɗin gaba ɗaya ka cinye, idan har ka mai da wannan kuɗin naka ka nemi kamar ka investing wannan kuɗin naka, kaji zaka ci gobe ba kaza ba.
To ai rashin haƙurin mu ne.
Ka gane? Shine yake ja mana problem. Don't eat your tomorrow today. Ba a son ka ci goben naka a yau.
A bari a lallaba
A bi a hankali da rarrafe da rarrafe, ba kaji ba.
Wai Bahaushe yake cewa da rarrafe yaro kan tashi.
Ka gane? Yau kaji kake, kaza kake siya, gobe gidan gajin ma gaba ɗaya zaka je ka mallaka.
Yes, inda an yi investing. Kuma a wannan sabon shekarar da muka shiga, yana da kyau ma matasa musamman su zauna su yi tunani, me zan iya investing a wannan shekarar?
That's it. Sosai, sosai.
Maybe abin da kake iya anan bai fi 200 ba per month, sai ka ga to maybe zan iya yin investing na wani 'yan kuɗaɗe haka.
Kuma gaskiya a wannan ɓangaren gaskiya a wannan ɓangaren ina son gaskiya in jinjina matasan mu, gaskiya suna ƙoƙari.
To muna ƙoƙari.
A suna ƙoƙari gaskiya, dan na ga gaskiya ba wanda yake zama just like that. Kowa zaka ga yana fita ne yana nema.
Kawai hustle.
Saƙon na isarwa. Godiya, haka ake so.
Da ma 'yan ojen 2K.
An daina 2K ɗin nan. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na ra'ayoyinku. Menene ra'ayinku a wannan dai wannan lokacin akan wannan maudu'in da za a tattauna? Zainab Baba Aliyu, idan kin shirya.
Dama na fuskantar barazana na zazzaɓin cizon sauro wato malaria da kuma cutar typhoid. Ko meye dalilin da ya sa hakan ya yawaita a cikin al'umma a wannan lokacin?
Subhanallah, shi da wannan typhoid ya zama kamar masifa. Typhoid da malaria dai a garin nan ya zama kamar masifa. Sai dai kurin mutane su yi ƙoƙari su kiyaye abu, tsaftace gida, muhalli da abin da zaka ci ka sha, wai especially ruwa. Wasu iyaye suna barin ruwa a buɗe, sauraye za su zo su kwanta a kai, cututtuka, ƙura za ta ɗauko ta shiga ciki. Saboda haka idan ko ya shiga, mutum ya zo ya sha, kinga dole effect ya samu matsala.
Eh, to typhoid rashin ruwan sha haka mara tsafta shine yake kawo typhoid, while malaria ko bola haka, rashin tsaftace guri shi ke kawo sauro haka, ko kwata, rashin dai gyara guri.
A ƙwarai kuwa, na sha zazzaɓi da typhoid gaskiya, dan na sha wahala. Don wallahi da aka maka min wata allura ma da ƙyar sai da na kwanta, na fi minti 30 a ƙasa ma tukunna na tashi.
Eh, gaskiya mata suna jawo wannan matsaloli gaskiya, saboda wasu za ki ga idan sun tashi da safe kwanukan su kuda yana bi, gidansu babu shara, ko su ba wa yaro ruwa a fida su ajiye, duk kuda ya bi, sannan kuma ki kuma ɗauka ki ba wa jaririn ki ya sha. Kin ga a nan zai iya ɗauka kowace irin cuta ce.
Yanayin jikina, na ji jikina yana ɗan yanayin dai ya canja. Daga baya jikina ya fara ɗaukar zafi. Shine yanayin da na fara ji, sai ciwon kai kuma.
Shine abin da na fara ji. Sai aka ce min malaria ne, zazzaɓin malaria ne ya kama ni.
Eh to, akwai abubuwa da yawa a wannan lokacin da sukan iya faruwa. Na ɗaya, ba lallai ba ne a ce duka cututtukan ya kasance malaria ne da typhoid. So akwai zazzaɓi da ake cewa dengue fever, shi ma irin wa'annan suna iya faruwa lokacin malariyan kanshi, da kuma zazzaɓin da ya danganci yanayin abincin da mutane suke ci, kamar abin da muke kira da turanci foodborne infections. Ana iya samun su salmonella ɗin, wato kamar typhoid ɗin da makamancinsu. To gaskiya saboda canjin yanayi da kuma abubuwa da dama, kamar wani lokaci su magungunan da ake amfani da su ma, kamar na kashe sauron, insecticide ɗin, wa'ansu su ba su da kyau, ko kuma wani lokaci yanda aka ajiye su, za ki tadda wani lokacin aka kawo su ma kamar manyan motoci sai a bar su a rana, so ingancin su ba inganci kamar yadda ya kamata. To irin wa'annan abubuwan na iya faruwa. Akwai kuma cututtuka da ake kira viral illnesses, su ma suna iya sa zazzaɓi da sauransu. So hakan na iya faruwa.
Gaskiya ne, ta wani ɓangaren za a iya cewa mata suna ba da gudunmuwa sosai, saboda kin ga tsafta babbar aba ce. To mu kuma musamman iyaye wasu suna da sakaci wurin kula da wannan tsaftar. Misali, ka siyo salad, za ka wanke, za ka yi amfani da shi, wani bai damu da ya zuba gishiri ko ruwan vinegar da zai wanke shi ya tsaftace shi ba. To idan ka ci wannan abin, duk a irin wannan abubuwan ake samun matsalar typhoid.
Eh to, mu dinga tsaftace guri, kuma musamman irin in bola ya taru haka a dinga kwashewa, sannan ruwan sha kuma a dinga shan mai tsafta.
Da yanayin tsafta ma, da yanayin tsafta kuma, sannan ka kama yaronka ka tsaftace shi shi ma yanda ko wani ya gan shi zai yi sha'awa ya ɗauke shi. Ba ka ga ka bar shi haka jaga-jaga ba gyara babu komai. In dare yayi ka sami yaronka ka saka shi a cikin net ka kwantar da shi, saboda sauron ma yana kawo wannan cuta da ake fama da ita. Ko kuma ka ga yaro ya kama amai da gudawa, saboda duk wannan ƙazanta ce take kawowa, ba wani abu ba ne ba.
Gaskiya na ji a jikina sosai, na yi fama da ita saboda ƙafafuna ba ta iya ɗauka ta. Zan ji gaba ɗaya gaɓoɓina sun yi weak. Da ƙyar nake iya ma cin abinci ma ƙarshe duk saboda ina da jarabar cin abinci. Amma wallahi saboda malariyan nan da ta kama ni, wallahi kasa cin abinci nake, bai fi in yi loma uku ba in ajiye ragowar.
Gaskiya da farko ina kira da al'umma su dinga tsaftace muhallinsu, kuma koyaushe mutum ya kasance abincin da zai ci ma ya kasance mai tsafta ne, saboda tsafta ita ce cikon addinin musulunci.
Eh to, shawarwarin ya danganci kaman cutan ciwon sauro na malaria, shi ana buƙatar mutane su yi amfani da mosquito net, wato ragan da ake amfani da shi na kwanciya, kuma a gyara muhalli, kada a bari ruwa ya kwanta ko ciyawa da sauransu. Sannan kuma za a amfani da maganin sauron, a yi amfani da mai inganci. In kuma mutane sun ji suna jin zazzaɓi, su garzaya asibiti a gwada, aka tadda mutum na da ciwon sauron na malaria sai a bashi magani, ba wai kawai mutum ya shiga shago ya sha magani ya ci gaba da zama. Sai kuma yanayin cin abinci, yanda mutane suke sarrafa abinci, ana so a kiyaye muhalli, a tsaftace muhalli, kuma abincin ma a gyara, ko kuma a ce mutane yanda ake barin abinci a buɗe da sauransu. Irin waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ya kamata a kiyaye. Kuma a wanke hannu kafin a ci abinci, bayan an ci abinci a wanke, wurin sarrafa abincin ma a tabbatar cewa komai a tsaftace shi yanda ya kamata da sauransu. Irin waɗannan abubuwan su ne ya dace a ce mutane suna yi.
To kira da zan yi wa 'yan uwana mata, to su kula da tsafta abin da za a ci da kuma muhalli. Shine babban kirana. Idan ka siyo salad ko fruit za ka yi amfani da su, ya kamata in baka da vinegar din ma ka saka gishiri. Gishiri yana kashe cututtuka da dama. So idan ka saba gishiri ka tsaftace alayyahu ko salad, duk dai wani ganye haka da wani fruit da za ka yi amfani da shi. So ina ga idan ka kiyaye wannan da ruwa, da irin ruwan da mutum zai sha, idan baka da halin siyan mai kyau za ka iya tafasawa ka ba wa yaranka su sha. To shine dai shawarar da zan iya ba.
Kira na a ƙarshe, mata da Allah mu ringa yin tsafta, muna tsaftace muhallinmu, muna tsaftace gidajen, muna tsaftace yaranmu, abincin da za mu ba su da ruwan da za mu ba su, don Allah ya zama kullum muna tsaftace shi. To a haka za mu samu ko cutar ma ta zo ba za ta kama yaranmu sosai ba, za mu samu rangwame insha Allahu.
Sauran da ke kawo wannan zazzaɓin malaria suna amfani da irin wa'annan ruwan da ya kwanta a wurare da dama su yi kwai su aihu. Kuma ana buƙata kamar inda yadda mutane za su iya kare kansu shine irin wa'annan ruwan ko a sa mishi maganin Sauro ko in ba a sa musu magani ba, to ana iya zuba kamar mai da sauransu don ya hana su aihuwa da sauransu. Amma kuma abubuwan da za a iya yi, ana iya ma kwashe ruwan a zubar da shi koko a zuba magunguna a ciki don ya kakkashe sauron nan da suke aihuwa a ciki.
Yana da kyau mu ƙara kula da lafiyar jikinmu, abincinmu da ma muhallanmu, kamar yadda masana su ma suka bayyana, domin gujewa faɗawa ire-iren wa'annan cututtukan da suka gallabi al'umma a wannan lokacin. Zainab Baba Aliyu.
Hello, barkamu da zagayewa. Zainab Baba Aliyu, ra'ayoyinku, cizon sauro. Cizon sauro.
Amma idan zan ji ta bakinka, ta ra'ayinka, me kake ganin kamar babban problem ɗin da yake jawo wannan matsalar ta cizon sauro? Mutane ne ba sa kula da tsafta irin nasu, saboda saurayen nan, Mustapha, ko ka sa net, yadda suke shigowa kamar Yawwa, kamar yadda ka san wayannan na wannan shekarar, ina ganin kamar breeding, cross breeding aka yi.
Za ki ji su kamar wasu sojoji. Aka samar da wasu na daban.
Manya-manya, I'm telling you, manya-manya zaka ga su.
Amma kin san me ke faruwa? A zahiri na gaskiya, mutanen mu su suke yadda sauro ya illatar da su. Maybe ba a share kwata, ba a gyara magudanan ruwa ake cewa, kuna da bishiyoyi a inda kuke, ba kwa sare su, ba kwa yin feshin maganin sauro da makamantansu. Shekarun da ne zaki ga gwamnati tana shiga unguwanni tana feshin maganin sauro.
Wannan fumigation ɗin nan.
Yes. Amma yanzu ba a yi. To da ba a yi, al'umma me ya kamata ku yi? Sai ku zo ku haɗa kuɗi kuɗi da kanku ku yi domin ku kula da lafiyanku.
Sosai.
Idan ya kasance sauran nan fa ya ciji musamman mata masu ciki da ƙananan yara, ba ƙaramin illa wannan malaria take musu ba.
Kai ne fa, ba fa mutanen ba. Ah, illa sosai. Ƙwarai da gaske.
So yana da kyau al'umma su yi tunani hanyoyin da ya kamata su bi don su magance wannan cizon sauro daga cikin al'umma. Kuma cizon sauro nan fa, malaria kusan fa Afirka ne kawai.
Gaskiya kam. Dan gaskiya, amma kuma kusan kullum muna faɗa akan vaccine, wai ba za a ka shigo mana da vaccine din wannan malaria ba ne ba, a fara ba mu vaccine din ma kada cizon sauran ma ya cije mu ma.
Afirka ma, ba kowace ƙasa ba.
It's something da ya kamata gaskiya lura da shi, saboda a times ina as much as kuma zaka duba wasu wuraren, gaskiya akwai tsafta, akwai komai.
Gaskiya is good.
Na gaya maka saurayin wannan lokacin crossbreeding, kawo su akai daga wasu ƙasan. I'm telling you, suka zo suka haɗu na in suka cije ka ba Ayayaya, Allah dai ke, amma dai gaskiya cika bare da tsaftar, a tsaftace ko ina, a tabbata a daina buɗe ruwa ma a buɗe, saboda shi yake dan janyo kamar saurayin su dinga zuwa gida, a rage sa bakaken kaya.
Akwai wasu sauro da ake ce ma 'yan container, ina ga su ne.
Kuma ka gan shi ne ma a jikina.
Kuma ke ma shi ne a jiki.
A no, ai ta yanzu safiya ce, ai da daddare ne ba a saka saboda su ma suna dan attracting din saurayin nan. Kuma feshi a irin fumigation ɗin nan, ina masu kuɗin area, a taimaka, ba komai ne gwamnati zai dinga yi ba.
Gaskiya.
A taimaka, nawa ne feshin, nawa ne fumigation din, a kira dan yi fumigating area, lafiyar mu muke nema.
Kuma a yadda ma na sani, su wannan hukumomin gwamnati suke da hurumin yin abin nan, idan aka ba su transport, aka zuba diesel a abin, za su zo su yi.
Za su iya zuwa ma su yi.
Duk da wannan facilities da ake amfani da su already gwamnati ta riga ta samar.
Mustapha, lokaci ya jima an fara mana ɗiɗɗiɗ, ka san lokacin namu sai a hankali.
Eh, kuma kishin maganin sauran nan da sauran nan na so dai mu ɗan yi abin nan gaskiya.
TikTok. Eh, a taimaka mana vaccine ɗin nan a shigo dai gaskiya a yi su.
Masu kallo na baki da su.
Mu je? Ni na riga gwara ka ga yanzu ana ɗaga mana wasu ne za su shigo su ƙara yin program.
Yes, masu kallo, duka duka abin da tattaunawa mu ta kasance a yau tare da Naomi David, mun tabbatar kun nishaɗantu da abin da muka zo muku da shi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kada dai ku manta, shirye-shiryen Gari Ya Waye da sauran shirye-shiryen Arewa 24 suna na kan manhajar nan ta YouTube channel. Sannan kuma da wannan app namu na Arewa 24 on demand, za ku samu da abin da kuke so akan kuɗi mai sauƙi.
On demand. Ba yawa. To masu kallo, mu kasance da ku kuma gobe idan Allah ya kai mu a daidai wannan lokacin muke cewa huta lafiya, sai an jima. Mustapha, ina gaya maka sauran wannan karan. Friday ya sani ai.
Sun cije shi?
Banda malaria. Thank you, sir.
Ya kwafsa.
Banda malaria da zai baka.
Eh, faɗakarwa a sanar da kai abu ne ma faɗakarwa, ilmantarwa.
In ka faɗa kushi in shi ne faɗakar ai.
So yake rikita Hausa ta.
Past tense ne. A Hausa ce mana. Idan faɗakarwa ai ka gane kaman process ne.
Faɗakarwa, ilmantarwa.
Idan ka faɗakar, mutum ya ji ya ɗauka. Ya amfani da.